In dai a mafarki ya mutu, da wuya ya tashi ma. Ai ɗazu wani ya kira ni yake ce min ya yi mafarkin maciji ya sare shi. Ya ce min malam cina, ya ce da in tashi sai da in ji hannun fa yana ta ciwo. In ci dole ya ciwo. Ai mafarki yana kusan alaƙance da rayuwarka ne 100%. In asara za ka yi ma sai an nuna maka za ka yi ta, sai dai in baka ankara ba. To, ya yi mafarki an harbe shi da bindiga har harbi uku. To in har harbi ya taɓa ka da bindiga kai tsaye, a mutum ya nemi magani. Magani kuma musamman na ɗan sammu ko irin kambun baka ko wani maita dai haka dai, to ya nema. Ma'ana sharrin mutane ne, wasu sun ma sharri ko sun nufe shi da wani mummunan abu kuma abin ya taɓa shi. Irin wannan idan mutum bai ɗan nemi magani kamar na hayaki ko wanka ba na itace, to sai ka ga ya je yana ta fama da wani lokaci sai wani abin sai ta birkicewa ya rasa menene. Ita bindiga ko yaya ka ganta a mafarki, kowa ya harbe ka da ita ba masoyi ba ne, ko ya yake, ko ya kake da shi. In dai ka ga mutum ya harbe ka da bindiga ka san shi, to ka raba alaƙar ka da shi ko ka dinga takawa a hankali. Lalle ba mutum ne wanda yake son ka ba, za ka samu matsala. Don haka sai zama an kiyaye, a musamman kuma in za ka iya ka yawaita yin wuridin li'ilafi, son samu 111 in za ka iya, in Allah da za ta fidda maka duk matsalar ma in Allah ya yarda. Wannan shi ne, wallahu a'lam.